Jami'ar Maiduguri ta ci gaba da kasancewa cikin jerin jami'o'in da tauraronsu ke haskawa a faɗin duniya, tare da bikin yaye adadin ɗalibai masu tarin yawa da kuma bikin cika shekaru 50 da kafuwa. Jami'ar ta daɗa samun ci gaba a fannoni da dama na harkokin koyo da koyarwa, a cewar mataimakin shugaban jami'ar, Farfesa Muhammad Laminu Mele.
Za mu yaye ɗalibai wajen 20,100 haka a fannoni daban-daban. A cikinsu akwai masu digiri na biyu, masu digiri na ɗaya a fannoni daban-daban.
Bikin yaye ɗaliban ya samu halarcin mashahuran mutane daga sassa na ciki da wajen wannan ƙasa. Ministar Ilimi wacce ta wakilci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum, Mai Martaba Shehun Borno Alhaji Dr. Abubakar Ibn Umar Garbai Al-Amin El-Kanemi da sauran sarakunan gargajiya, 'yan majalisun tarayya da na jiha. Farfesa Muhammad Laminu Mele ya ƙara da bayyana irin ɗimbin nasarorin da jami'ar ta cimma.
Cikin shekaru 50 mun yaye ɗalibai ɗaruruwa dubbai da suna nan kuma suna gudanar da al'umma a dukkan fannoni, ba a cikin ƙasa kaɗai ba, har a ƙasashen waje.
Ko me ɗaliban da aka yaye suke cewa?
Ina daga cikin ɗaliban da aka yaye, kuma ina jin daɗi, na ji daɗi, na gode ma University of Maiduguri, na gode wa iyayena da suka yi supporting ina na samu na gama successfully, alhamdulillah, alhamdulillah.
Maro karu ni kiji kuma daure student are andiya soron kasana ma zoro karu ni kiji.
Muna nan Unimaid at 50, muna jin daɗi, mun zo mun gama makaranta lafiya, we are so excited.
Ilimi dai shine ƙashin gadon bayan ci gaban kowace al'umma. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.